Ba kowa ke gane misalan Allah ba sai waɗanda suke da ilimi, ilimi irin na basira na ganewa. Wanda duk Allah bai bashi basirar da zai gane wannan ba, wallahi sai kaga ana ta faɗa amma yana gani cewa duk abin da ake faɗa shirme ne. Wanda duk Allah bai nufe shi da shiriya ba, sai ga wannan magana da ake ana ta habaici, ana zagin wani ne, kuma ba yadda za su yi wasu ba za su yadda ba. Yanzu duk abin da mutum ya yi don Allah, menene laifi akan a ce duk ku taru a bar kowa a riƙe Allah shi kaɗai? Duk matsayin da wani mutum ya zama a duniya, in dai ba annabi ba ne, kai ma an kai ƙoƙari za ka iya zama ko shi waye ne. Wallahi ba wani mutum da Allah ya naɗa shi ya ce yanzu shi ne wane, in kuka bi shi za ku samu tsira, babu shi. Annabawa ne kaɗai Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Su ne kaɗai Allah zai ce me yasa ba ku bi su ba. Duk sauran mutane a duniya in ba annaba ba, ba wanda za a tambaye ka me yasa baka bi su ba. Ku yi watsi da su gaba ɗaya, ku riƙe Allah shi kaɗai. Duk matsayin wane da kake gani ya kai wane ne, ya kai wane ne, shi ma da almajiri ne irin ka, da kaɗan da kaɗan fara tara mutane ya ci kasuwa, shikenan aka zo duk an ɗauka cewa yanzu shine komi. Duk ba haka ba ne wallahi. Wallahi duk barazana ne. Allah kaɗai shine mai iko, wa huwal wahid, shi kaɗai ne alqahar, shi kaɗai ne yafi ƙarfin kowa. A cikin waɗannan ayoyi akwai fa'idoji da yawa. Lahu da'watul haqqi yana nuna Allah maɗaukakin sarki shine mai kira na gaskiya. Allah ne kaɗai wanda in ka kira shi ka kira gaske. Duk wanda bai kira Allah ba bai kama dahir ba. Amma duk wanda ya kira Allah ya kama dahir, sawa'un Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa ba dai bai yi asara ba. Amma wanda ya kira wani ya kira aikin banza. Saboda Allah shine alhaqqu, zalika bi anna Allah huwal haqq wa lahu da'watul haqq. Kuma duk abin da Allah ya saukar, ya saukar da gaskiya ne. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Haka ka bi Allah shine gaske, kuma duk wanda ka bi ba Allah ba, ba gaskiya ba ne. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay. Da Allah yake cewa waɗanda suke kira koma bayan Allah ba za su amsa musu da komi ba. Wannan fa na kira ce fi siyaqin nafi allati tufidu al-umum. Idan ka ce a duniya akwai wanda in ka roƙe shi zai iya amfanar da kai, to fa ka kafirta da wannan ayar ne. Duk duniyan nan ba wani mutum ko guda ɗaya da yake da gizo a gaban Allah da Allah ya ware wani abu sai ce gashi kai masu neman abu kaza su zo ta wurinka za su zaka iya ba su. Allah ce duk duniya bai taɓa ba da makullansa na bayar da abubuwan karɓar da Allah kaɗai. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Akwai wani tare da Allah? Babu shi. Qalilan ma tadhakkaru, sai dai kaɗan ne kuke wa'aztuwa. Ba wani mutum a duniyar nan ko shi ko wane ne shi da idan aka zo roƙo za a roƙe shi kuma Allah ya ɗan ɗiba masa, yana da vacancy, shi in ya zo shi in ya amsa za a iya karɓa, babu shi. Saboda wannan aya. An fahimta? الذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ. Wannan babban misali ne da yake nuna balagar Alkur'ani akan ayi misalin abinda ka san har abada ba zai taɓa canzawa ba. Ɗabi'a ce, laws of nature ne na ɗan adam, ba zai taɓa canzawa ba. Ba yanda za a yi ruwa a damƙe shi haka, ka sa hannunka ka kama ba za ka iya damƙa ba ka sha, sai dai ka tara haka. Amma ka ce za ka kamo ka sha ne, ba za ka taɓa sha ba. Dole fa shi ba ma kamawa ba, haka yayi zai sha. Yanzu duk mutumin da aka ajiye ruwa a gabansa sai zama yana da matsalar hannunsa a miƙe yake haka, a shimfiɗe yake, ba su tukaffai, sannan kuma ba zai iya sunkuyawa ba shi, dole sai dai ya ɗebo da hannu, amma hannun a haka yake, kuma bai da wani abun da zai ɗeba da shi. Kana ji har abada zai taɓa shan ruwa? Sai dai mutu a gaban ruwan nan, sai dai riƙa tsoma hannunsa a cikin ruwa, amma ba zai taɓa sha ba. Yana da matsala a baya, ba zai iya sunkuyawa ba. Yana da matsala a hannu, ba zai iya dunkule hannun ya ɗiba ba. Amma ba su kafa zai haka ya sa a cikin ruwan ya haka sai dai ya talasa, kaga ba zai taɓa shan ruwa ba. To balle wanda liyabluga fa huwa yana so daga can ne ruwan ya zo ya shiga, wa ma huwa bibaligi. Duk duniya ba wanda ya isa yi wannan. Kuma wannan yana nuna mana cewa ko da wani Wasu suna gani yana da wasu supernatural powers, zai iya yin kaza, zai iya. Ku gwada ya ce ya miƙa hannunsa haka, a ce ya sa ruwa ya shiga bakinsa, ba huwa bibaligi, ba wanda zai iya haka a duniya, sai dai in zai yi tsafi da dodorido ya yi rufa ido, amma ba wani mutum a duniya ko min walittakarsa ba su to kafaihi ila al-ma'i liyabluga fahu wa ma huwa bibalighi. In ka ce akwai ko ka kare ta alqur'ani. To mutumin da ruwa ma ba zai iya ce ruwa ya zo ya shiga bakinsa ba, sai kai ne ka ce zai ɗauke kai kai ka wurin Allah ya ce a maka kaza. Mutane suna ta bin yan damfara kawai. Illa ka basit kaffaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibaligh wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalal. Duk addu'ar da kafirai suke su roki wani ba Allah ba, a cikin bata suke yi, saboda duk wanda ka roƙa ba Allah ba, ba zai iya amsa maka ba, kuma kai ka bata lokacin ka kayi. Shi yasa ko an je lahira za su sake suna ta roƙon mala'iku, don su sun saba ba Allah suke roƙo ba. Sai su ce ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Za su ce li khazanati jahannama ad'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Sai su ce fad'u, ku roƙa mana, wa ma du'aul kafirin illa fi dhalal. Ai kun san addu'ar ku ta banza ce tun a dacen har a lahira ma. Shi yasa sai a ƙarshe sai su ce za su roƙi Allah, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Allah ce ikhsa'u fiha, ku rufe mun baki, wala tukallimun, kar ku sake mun magana. Shikenan. Da kun san, da ba ku san Allah ba, sai yanzu ne kuka san Allah. Duk wanda yake so ya riƙe Allah ya riƙe shi tun a nan, kar a je ranar lahira ya gane cewa duk waɗanda yake kiransu kuwa ba Allah nan duk sun gudu sun bar su. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al'asbab. Duk wasu hanyoyi nasu na alaka tsakanin su duk ya yanke. To wannan shine la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasati kafaihi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Duk wanda yake cikin sama da ƙasa yana yi wa Allah sujada. Wannan ayar tana nuna mana kowa a duniya yana yi wa Allah sujada, sai dai kana gani ko baka gani, kana ji ko baka ji. Kamar yadda Allah ya ce wa in min shay'in illa tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard wa man fihin. Da sammai bakwai da ƙasa bakwai da abin da ke cikin su duk suna yi wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in, kowane abu a duniya da ka gani, illa yusabbihu bihamdihi, yana yi wa Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa gane tasbihin su. Ko me a duniya yana yi wa Allah tasbihi. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Kafirai ma suna yi wa Allah tasbihi, suna numfashi su ta cirewa. In ka isa, in ba za ka yi wa Allah tasbihi ka daina. Dole ka Allah ya dora ka akan wani tsari, kuma dole ka rayu akan wannan tsari. To gara ma kai tau'an a madadin karhan. Wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal, sannan inuwoyinsu suna yin wa Allah sujada da rana da safe da kuma maraice. Qul man rabbus samawati wal ardi qul lillah qul afattakhadhtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Wannan ya nuna cewa mutum baya iya mallaka wa kansa komi, ballantana ya mallaka wa wani wani abu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk abin da ya shafi amfani ko cuta a duniyan nan yana hannun Allah ne kaɗai. La yamlikuna li anfusihim famin babi aula alla yamliku li ghairihim naf'an wala darra. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur. Wannan ita ce ayar da Allah ya jera har abubuwa guda uku inda yake kawo zawatul adad, abin da yake kishiya da juna. Kamar da muka yi magana a cikin muƙaddimar wannan sura cewa wannan sura tana nuna yanda abubuwa guda biyu kishiyoyin juna suke iya haɗuwa lokaci ɗaya. Rayuwar ɗan adam ba ta taɓa rayuwa sai an haɗa positive da negative a wuri guda. Kuma duk wani abin da kake so ka yi haka ne Allah ya yi shi, shi yasa Allah ya yi abubuwa guda biyu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Komai abubuwa biyu ne, da positive da negative. Shi yasa kai ma a jikinka za ga galibin jikinka abubuwa guda biyu ne, da nan gefen da nan gefen. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu annajdain. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce ba za su iya haɗuwa ba guda biyu, da makaho da mai gani.
Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala dhulumatu wala an-nur wala dhill wala al-harur wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat. Inna Allaha yusmi'u man yasha wa ma anta bimusmi'in man fil qubur.